Nan ita ce hanya mafi sauƙi idan mutum yana da buƙatan fara wannan kasuwa kuma yana son customers. To hanya mafi sauƙi kenan da ya fi dace masa domin ya bi. Za mu koyar da ku yadda za ka yi rijista a nan. Yanzu in kun lura, nan na riga na yi off, kun gani, nan kuma kun gansa is active. So nan da yake nuna mana active ɗin nan, na riga na kunna sa. Idan ina so kuma in kashe, zan danna nan wajen nan, kun gani, ina taɓa wajen zan ga ya nuna min duk wani ehen active. In na ga dama zan taɓa nan wurin sai ta mutu, kun gani. In na taɓa nan zan kashe. To amma kana kunna nan, mutane za su fara zuwa maka ne daga Facebook, kun gane? Mutane za su fara zuwa maka ne daga Facebook. To yanzu bari mu gani. Kun ga dai yana kunne, kun ga dai yana kunne. So kun gani, wannan ma yanzu zuwansa, kun gani, yanzu wannan ya zo. To in na ga dama zan kashe, sai ka tura shi maybe group. In ka tura shi group, a nan ne za ka je sai ka musu tallan kayanka. In ka musu tallan kayanka, to ka ƙaddara yanzu mutane 100 suka zo suka shiga cikin wannan group ɗin yau, to ya za ka yi? Sai ka musu tallan kayanka, ku ta ciniki da su a cikin group. Ya fi akan ka ce za ka bi kowa individual kuna ciniki. Za ka iya bin kuma kowa individual ku yi ciniki insha Allahu ta'ala, kuma a cikinsu za ka samu da yawan da za su siya wannan kaya, kai kuma ka tsira da commission naka. To wannan ita ce kaɗan daga cikin hanyoyi da ake yi ake kuma samun customers, ake samun kuma masu saya. Wanda yanzu inda zan zauna na yi mintuna kaɗan, za ka ga suna ta ƙaruwa, suna ta ƙaruwa, suna ta shigowa. To wannan dai kaɗan daga cikin hanyoyi ne wanda zan nuna mana da ake bi mai sauƙi wurin samun masu siyan waɗannan kaya, wanda kai ma kuma za a koyar da kai. Abu ne kuma da yake da matuƙar sauƙi, abu ne kuma da kowa zai iya yin sa, kuma abu ne wanda ba shi da wahala. An yi sa da yaren da duk kake so, ko yaren Hausa ko yaren Turanci, duka akwai wannan bayani yanda za ka fahimta insha Allahu ta'ala.